To madalla, sannunku da ƙoƙari abokanan aiki, ni ma gani ga matar Goje. Cau, sa'a dai. Za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ki ce dai ma wannan ƙauren mata dai ko?
To ƙauren mata kenan?
Ai, ha ba mai ɗaukan dai wannan kayan kiɗan 'yan tauri.
Eh, ‘Yan tauri, to shi kenan.
Eh.
A shirin da ya gabata.
Kin gani in kun ce gojen nan sai in ji bana so, saboda me? Saboda kuna ba da su Goje.
Su Goje ko?
Yawwa, da su Baushe haka bana jin daɗi, wallahi bana jin daɗi saboda na san.
To su Allah ba kya jin daɗi? To ke ba a shiga dawa da ke, ba a taɓa shiga daji an kama ɓauna ba?
To ni da na ce ya kamo min damo, damo ma ba ce aka yi sarkin haƙuri ba? To da damo da makwarwa na ce ina so ya kamo min, amma bai kamo min ba, ni ban taɓa ganin komi ba.
Kai, ni ko eh To ke me zaki da su? To amma ni da nace masa, nace Goje ina son kaza, aka ce miki bari za a zo daji a shirya mu.
O'o, ayya, to ki ce a kawo miki.
Da ni da baba gaza aka ce za a
In ba an kawo sai dai in wanne ya bashi ya kawo.
Kina nufin sai a hankali gojen?
A wallahi babu wani Goje, dan ni ina ma bawa ma mafarautan gaskiya na ainihi haƙuri.
Ko da ke to gashi yanzu tunda kin ga to
Dan wannan ma kawai ya ɓata musu suna ne, dan wallahi na san duk mafarautin da ya ji wannan wallahi ba zai ji daɗi ba, dan Allah ku yi haƙuri, ba wani Goje.
ba kuma wannan kike ba saboda Allah.
Wallahi ba kushe shi nake ba, saboda ni dai na ce damo fa aka ce sarkin haƙuri an ta Asma'u ya kasa kawo mun, na ce ya kawo mun makwarwa ya kasa kawo mun.
Ita makwarwa mece ce?
Ni abu ɗaya na san ya taɓa zuwa da shi, kuma shi ma dan ya ƙuntata min ne ya ban tsoro ya ga ya zan yi. Ya zo da wani ɗan macijin shi a leda. Ya zo ya rataye shi a ƙusa irin ina inda zaki ɗan dafa hannu, wani lokacin mutane suna ɗabi'a dafa hannu a ɗan shiga ɗaki.
Eh, eh, dafa na gane.
To a irin gurin wai dan ya ga ya zan.
Ya rataye miki shi miki
Ya rataye macijin nan tun dare bai fita da shi ba, ina jin sai da rana.
Babba ne ya kai tsawon
A'a, ai a leda yake gaskiya.
ya yi tsawo na?
A'a, dan matashin fa maciji ni ma zan iya kama shi.
Ke kanki ke gojiya.
Wallahi in ya ritsa ni misali macijin na rasa inda zan, wallahi zan iya kama macijin nan ko in kashe shi.
To dai ajiye biki ji tsoro ba?
Ni ko na ji tsoro ba zan nuna mai na ji tsoro ba, saboda na san dan ya ji tsoron ne. Ni kuma ban taɓa nuna na ga macijin ba ma, balantana ya bani tsoro, na ci gaba da sha'ani na a cikin gidan nan. Da iga ban yi ba kuma sai ya ɗauke. Kuma na san duk ƙuntatawa ne dai.
Sai da shi kaɗai ta duk su ganyen suwa duk ba a zo miki da shi.
Wallahi shi wallahi shi kaɗai ita taɓa zuwa da shi sai kan guza ne ina jin shi kuma busasshe, wannan ma wa ya sani ko tsintaye.
Kai, kai, ke gojiya, wallahi tallahi kina fa taɓa min Goje.
Taɓinta. A'a. A'a, wallahi dole in taɓa miki shi amma a bisa turbar gaskiya.
To wa za a yi mu gane, to dai kuɗin dai gaba ɗaya na rasa yadda zan yi da ku. A shirin da ya gabata mun tsaya kin yi bayanin sadaki da yadda aka yi kacaccala sadaki da siyan akuya da haihuwarta da dai sauransu.
Yawwa. Yawwa. Eh.
Kuma kin faɗa mana cewa rashin wannan sadakin ne yasa ba kya ba da kai bori ya hau.
Yawwa, eh.
Haka kika ci gaba da gurgurawa a gidan?
Eh, haka muka ci gaba, wani lokacin ai daɗi, ai duk da hakan kuma ai kin san ma'aurata wani lokacin dai ana farin cikin, wani lokacin kuma ana abin nan. Kuma yauwa ina so in jan hankali ga masu zuwa wannan ƙaddara ko gangancin.
To,
Ya kamata a ce suna nuna jin daɗi a cikin aure ko yaya yake.
to,
Saboda ‘yan matanmu da samarinmu na gaba don su gane dole akwai dai wani ɗan abu mai kyau, ba wai ga baki ɗaya mara kyau ba ne ba shi ɗan adam.
Da aka tsare. Wato kina nufin ki ce daɗin da aka ji a rinka daure ana fitowa da shi.
Yauwa, eh, ko yaya ne, saboda idan kika ji da kalamu ba za ki ce zan mishi wanki ko shi zai min wanki ba, ko kuma ki ce mu yi rawa ko mu yi rawa tare wani lokacin kamar a Bollywood.
Eh, a, kamar wace waƙa kuke mami?
Za a tashi. A'a, kawai dai za mu sa waƙa dai kowace.
Eh, ai to, ai kowace za mu so mu ɗan ji wacce ce.
A tsaya ki ji mana.
To,
Ko kuma ni in mishi rawa ko kuma shi ya tashi in yana tulluƙar rawa, wallahi ina shan nishaɗi ina yin dariya.
kina dariya.
Eh, muna tafawa ana shagali.
Kuma ki yana miki wanki.
Yana min wanki ina mishi, amma ni dai na fi mishi, amma lokacin gaskiya yana yi min wanki. To kin ga
Amma kamar waƙoƙin wanne kuke hawa? Kin ga masu sauraro, ai abin kin fi ce a rinka fito da daɗin. Yanzu aka ji irin waƙoƙin.
a'a, to ai misalin aka ce waƙa kawai da irin waƙoƙin nan na zamani ne 'yan soyayya yau.
Ai akwai wanda ki ba ki iya mantawa da ita ba, irin kamar wanda aka hau, wanda in kin tuna yanzu ni kin ga kamar ni da masoyina in naji an yi wata waƙa, akwai waƙa Indiya da ake wannan tif tif safani, to kin gani na sai fara tuna nawa masoyin.
A to sai to kin ga yayi kamar kin ce ku bar saɓani.
A wannan waƙa ta kika ɗauka.
Yau.
Kina ji na? Ni wannan waƙar da nake tuna wa masoyina nake miki.
Eh.
Mai gidana idan in na ji wannan waƙar ina tuna shi kullum, Allah ƙara masa lafiya. Ke ai ta kika ce ƴan mata da waye ko su rinka wannan, to shi sa nace yanzu wace waƙa ce in kika ji a gari tana wucewa?
To ai an ta Asma'u tunda ba mu da lokaci, kin ga ai ce miki ne.
A'a ni ina a'a ina da lokaci.
Ce miki ne kawai waƙar da ta zo misali.
A ina da lokaci yanzu a kamar irin ta wasan Hausa wacce kuke hawa muke miki rawa?
To shikenan bari in ɗauta gwani na Nura M Inuwa.
Eh, kuna hawanta?
Eh, muna hawanta.
Wacce daga ciki kenan?
Kowace. Ni ina son Wallahi kowace muka sa.
A wacce daga ciki? A'a ba ai kin san Allah sai kin gaya mana wacce kuke hawa yanzu ba ki gama gaya mana cewa ƴan mata a gaya musu jin daɗi.
To shikenan. Wannan. Kin san wannan waƙar. Da ransu za a yi komai, gyaɗar mu za ta zubo mai, da lokaci yayi nisa, jifan su zai dawo tabbas. Saboda maƙiyanmu.
Kun ga tarar saya da ake yi a lalle goje na
Saboda maƙiyanmu to muna sa shi.
Eh, sai tarawa.
Yawwa, sai mu tarawan mu muna nishaɗi ana tafawa.
Yau to tunda mun yi nishaɗin mu ɗora. Na'am.
Yawwa. To wani lokacin kuma aka rikita aka rikirkice sai kice ma ba a taɓa dariya a gidan ba.
Sai a ci gaba da rigima.
Yawwa, amma wani lokacin wallahi wai ba wai duk wani abin da nake yi ko ya ce nake yi wasu na yin, amma ba wai yadda gaskiya abin yake. Ya faɗa ba.
Yanzu kamar wanne da wanne ne kika yi?
Kin ga yanzu kamar misali da ya ce na dake shi da muciya. Gaskiya ba muciya ba ce, bulugari ne.
Muciya ko taɓarya ce ma dai ban sani. Me bulugari?
Abin burga miya mana. Kin san me kuma kin ga ai kawai nuna shi na dake shi.
Wannan ya sunansa wannan da ake cewa na burga miya?
Ko yanzu tsakani da Allah. Yawwa eh.
Wannan ɗan cokalin na miya?
Maburgi.
Yawwa, maburgi wanda yake Shi na miki kwakwala masa?
na ba. Yawwa shine, to kin ga ma wannan ma Allah na tuba ya wuce dukan soyayya.
Au, ko na soyayya kika mai to.
A'a wai ma misali in banda dai shi mai kwakwazo ne. To abin da isa jama'a ku saurare ni.
To.
A bar wani wasa guda abin da ya sa na mishi wannan dukan.
Na bulugari.
Duk uwa zan mata misali da wannan. Kin san yara kamar irin 'yan shekara 4 zuwa sama za a ce ne ko ƙasa?
Na'am.
Suna da wani irin abu da za ki ga ɗaya buwayi uwarsa yana ta damun ta taimai wannan ya ƙi taimai wannan ya ƙi taimai. To irin wannan abin ya yi min.
To.
Su maza su gane kawai su ma da irin wannan misalin nawa. Ba wai dukansa ne don jin daɗi ko don son raina ba, kamar yadda uwa ba za ta jinki ɗanta don son ranta ba.
Kuma kin ga ai haramun ne matarta da ke mijinta.
Yawwa, kamar yadda miji shi ma haramun ne ba.
Ya daki matar.
Yawwa, to kin gani? Kin ga magi ya siyo.
To.
Da isiyo sai ya ajiye, dama muna cikin faɗan ya siyo sai ya ajiye, sai ya fita. Sai ya bani ina jin ₦100 ce. Dama haka yake min sai ce ga 100 nan kar in girki da shi.
Ke kaɗai ke?
Eh, ni kaɗai in yi. Saboda da zan girki sai zo ya ce min ba zai ci ba, sai in tararrashi sa ko mun yi faɗa ba.
Tana isa ki?
In tararrashin sa, in tararrashin sa, wallahi ba zai ci girkin nan ba. A yi min mutunci.
To me yasa?
Shine in nace to ɗauke ka ga almajirai zai ɗauka, in ko bai yi niyya ba zai ce wallahi ba zai kai ba, sai dai abincin nan ya lalace.
To me yasa bai ko biki iya girki ba ne?
A'a, ba wai ban iya girki ba. Kawai dai shi yawai yana fushi da ni, kin gane?
In baya fushi kuma fa yana lafiya.
In ya la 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 cabin jan. To kin ga sai ya ce irin ranar
Amma dai kin iya girkin ko biki iya ba? Kin san wata mata ko da sun yi faɗa da mijinta saboda zaƙin hannun ta yakan iya cinye abinci bai sani.
A'a, to gaskiya ni dai na iya girki, amma wallahi ba zai ci ba.
Sama
Ko saboda ma ba zan ma yi abin da ma zai ci ba, tunda kin ga zai ce ma ba zai ci ba, ko kuma ba zai ba ma da kuɗin cefane. To ai na iya girki na. Wallahi bai bani dama na baje haja ta a gidan shi ba kwata kwata.
Eh.
Saboda kankamo da kankan da kankamo.
Eh, wato duk girkin da kike koya biki samu damar baje shi ba.
Wallahi ban samu ba.
To.
Ban samu ba. To sai irin ya bani ₦100 ina jin dai in ba manta ba sai ya ce shi in yi bashi. To ni kuma tunda na ga bashi kuma ranar zan yi wanki kawai sai na yi ɗan malele.
Na malele ne?
Eh, ɗan malele kawai na yi.
Kai ki sa masu abubuwa yanzu tashe musu yi da safen nan.
Yaya ne?
Kina bata
To kawai da na yi shi sai kin ga zan ɗibi magi ai kin ga in daka barkono ko ba haka ba.
Haka.
To da idawo da bala'i da masifarsa ta ciyo sai izo. Ina wannan wanki.
Naki ko naki?
Nawa ne. Sai ya ɗau magi. Ina jin ko ƙirƙirgawa yayi? Ƙirƙirgawa yayi sai ya ce ai shi bai ga maginsa ba, ya ambato wani adadi wai shi bai ga wannan adadin magen ba.
Adadi nawa?
Gaskiya na manta da ya ce wai anan ko ba kaza nan ba kaza. Wallahi to sai na biya shi maginsa.
Ke guda nawa kika ɗauka? Kin tuna da wanda kika ɗauka?
Ni dai kawai na ɗan ɗiɗɗiba kin ga in zaka daka yaji ko zaka Eh, guda ina jin ko uku ne.
Kala kala ne magin kenan. Sai dawa yake ko kuma na gida ne?
A'a, na gida ne.
Na to kuma na gida da an ɗauka ba shi kenan ba.
To tsaya ki zaman sai na ɗauka na yi amfani da shi. Kin ga a wannan man a wannan ɗarin na siyo tsaki, na siyo mai. To wani lokacin in ba mai zan siyo, wani lokacin kuma ma yana ajiye ma ai mutum abin da ya shi zaka faɗa ko ba haka ba.
Haka ne.
To shi kenan sai na ɗan da ya dawo sai ce ai babu magin sa. Sai na ce wani irin ba magi, sai yi wallahi sai na biya shi magin na. Sai na ce to shi kenan.
Wani irin in biya ka girkin da ne kuma fa? Sai cewa ai shi wannan girkin banza ne, girkin wofi, shi ban yi girki ba, dan haka wallahi sai na biya mai. To dama ina taliya.
To.
Shi zatansa wai ai taliyan nan na ɗebe masa magi saboda taliya. Sai na ce ni Wallahi taliya nake da yamma ta siyarwa.
Wace taliya? Ta saidawa?
Mm. Sai ya ce shi wallahi sai na biya masa.
Kuma baki ɗan ɗiba ba tsakani da Allah.
Haba ta Asma.
A to ai kin ga dole mu dan tambaya
To ai kin ga da na ɗiba, ni zan gaya mishi in ce na ɗiba, ba ruwana.
To,
Sai na ce mishi ban ɗiba, sai na ce sai ni wallahi ranar bana jin faɗa. Sai ya ce min shi wallahi to sai na biya shi wannan magi. Ko ba zai yarda ba sai na biya shi ba, ce tunda kin ga in sai na biya shi, sai na ce ma je kicin ga na taliya ta nan, irgi adadin da yake ganin babu. Wallahi haka na ce masa, ni ina da abin yi a lokacin.
To ke da me yasa baki ɗauki na taliya ki ba kika ibi nashi?
A'a, to nashi ba na gida ba ne ba? Ai kin ga na gida ne, zan na yi girkin gida. Na ɗauki magin shi, laifi ne?
To ai ban san yadda kuke ba.
A'a, ai misali ya zo ya siyo magi, ki gane, ya ajiye saboda ai girki. To dan na ɗau magi na daga yaji na ɗan mare sai isa zama laifi? Sai na ce to in ma laifin ne misali, sai na ce mai ɗauki magi na. Ya ɗibi iya adadin da yake so, in ma du zai riƙe ya ɗiba. Sai ce shi bai san zance ba. In biyo mai ta can, ya biyo ta nan, in biyo. Ina ta lallaɓa shi yaƙi. Saboda ni wanki nake so nake in maza in gama wannan wankin. In zo in ɗora taliya.
Ki taliya yamma.
Sai ce ai wallahi to yau ba zan yi wannan taliya ba.
To.
Sai ce wallahi sai na yi wannan taliya. Sai ce wallahi ba zan yi wannan taliya ba, in kuwa na yi sai ya zubar da ita. Ce to ko wallahi zan yi taliya, sai dai ka zubar da taliya, amma wallahi sai na yi ta.
Kaddara ko ganganci.
Dama bakin ciki kake yi da taliyar tawa?
Ba ki dan bashi wani abin a cikin Ko ki dan zuba masa?
Me zan bashi? Me zan bashi? Shi da yake samun dubban kuɗaɗe na, kuɗaɗen da nake samun shi bani yake yi.
Na farauta ko?
Kama kama ne fa da shi. Yana da harkoki.
To kin ga gare ya harkokin da ya A kafa ai wannan.
Sai dai ba godiyar Ubangiji. A wallahi a yalin mutum shi zaka faɗa yau ku gwaja zungurar shi zan yi.
Ki taɓa mun goge. To.
Ni kwa shi shure ni. In gaya miki. Wallahi ya ƙure ni. Wannan magana da nake miki ba za ki gane ta ba saboda lokacin da aka yi abun. Mun ɗau Allah ina jin tsawon minti 30. Ya sa ni a gaba, ya sa ni a gaba.
Ana buga.
Ya sa ni a gaba shi. Duk inda na fito mai ice ba haka ba. Sai na fara fusata. Sai na shiga kicin. Sai ya shigo. To da ya shigo ɗin kin ga zai rutsa ni kenan a kicin idan ke ni. Sai na ce wallahi sai ne matsa na ɗau wannan bulugan, dama yana jikin bango, na ɗauki shi na ce wallahi wallahi in dai ka taɓa ni wallahi sai na kwakkwaɗa maka wannan, dan ba zan yadda ka ringa duka na ba.
Me ya ja haka ne?
Sai cewa yayi ya ambato iyayena. Kin san kwa duk ɗan halak ya ambato iyayena, in ban yi ba bana ƙaunar wani da wani.
Yace.
Eh, ya ce kin ga kuwa da na cija haƙori na.
To Allah sa da biki cije harshen ba.
Wallahi wallahi na dinga buga mishi tun yana tsaye, kamar yadda ya ce tun daga iza wata har sai da ya ce iza kafa.
Tun da
Wallahi tun da na ringa buga mai sai da na ga ya kwanta.
Mata na kira sai kun yi tawakkali. Koyin annabinmu ku ɗauki tawassuli.
To shi baya taɓa ka goja?
Ba wai baya taɓuka ba, tsaya yake. Ai a wannan lokacin ma wallahi ba wani abu da zai iya ɗauka a kaina, saboda ni in na riga na fusata.
Kin fi to ni fa ya ga gaki na Efrit, shi ma kuma shi gabjeji, amma ya ake wannan harkar ne?
Sai na ce na ringa buga mishi sai da ya kai har ƙasa, sai ya kwanta ya dafa kansa yana ta jijjigawa.
Wannan dan mabargin?
Yana ta jijjigawa yana abu.
Ya da
Lokacin wallahi kamar ba ni nake magana ba.
To.
Sai na tsaya akan shi na ce mai ni zaka ci wa mutunci? To na nuna maka ni haifaffiyar ce kamar yadda ka faɗa. Na mishi ai kun ga miki na tashi ya kuma rumbato ni da na ɗauko wani kwaɗo.
Wani kwaɗon?
Kwaɗon ƙofa.
To.
Na kuma ya jefo masa, Allah ya taimake shi bai same shi. Wancan wallahi in dai ya zo kusa da ni, wallahi tallahi wallahi ba zan yadda da ken ba, sannan na san in ya kama ni a wannan lokacin zan sha duka.
Kaddara ko ganganci.
Ya ce ai saboda ba abin da yasa yake raga
Na ce wallahi jan wallahi ba zai da ke ni ba. To ai kun ga miki da ya ga dai na waye shi ba zai ɗauko mai a kaina ba. Sai ya kama buga waya. Nan da na dama daga an yi abu i buga wancan waya i buga, wai kuna cewa wai yana da haƙuri da zurfin ciki, yanda ya bada labarin sa ne ya nuna haka, amma wallahi shi cikin sa ba shi da murfi. Da yana da zurfin ciki, yana da haƙuri, yana yadda Mu sulhunta kanmu, wallahi da wasu abubuwan da dama ba su ba. Anan ina kiran mazaje da mataye, dan Allah dan Annabi ku ringa rufa kanku asiri, duk abin da za ku yi ku ringa gyara kanku. Saboda me? Saboda mu in muka faɗa muka shirya ni da shi, to mun fi daɗewa, mun fi ƙarko akan ya je ya faɗa wa wane da wane da wane a cewa a zo a sulhunta mu. Wallahi suna tafiya ma wani lokacin za a ɗora. Saboda me? Saboda zuciya bata gama risina ba. Amma ko inda ni da shi ne, kin ga wannan ya faɗa nasa, wannan ya faɗa nasa, a ce an Muna yin hakan wani lokacin, kuma ina nuna masa ma'anar hakan.
Kuna zama ku yi sulhu.
Amma duk da haka sai ya je ya faɗa wa wasu. Kuma shi har abada in ya tashi faɗa wa wasu sai ya ɓata ni. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na tsani auren shi. Saboda me? Saboda zan yi wanka in kwalliya in fito, ina juya baya ta za a kun ganta nan mara mutunci. Matar wane ce, kamar ba ita take masa kaza take masa kaza ba. Kin ga wannan abin tunanin da nake? Wallahi yana ɗaga min hankali in ce ni shikenan har abada ba zan yi mutunci ba, ya gama zubar min da mutunci na.
To da ya je aka yi wannan dukan, ya kira mutane, me ya faru?
Baban shi ya kirawo.
Kamar da ya zo ɗin ko?
Eh, da ya dan da nan sai gashi sai ya kama kuka.
Baban?
A'a.
Shi gayan naki.
Yawwa, sai a gayan ta dai.
Aura.
Sai ya kama kuka.
Kaddara ko ganganci.
Dan Allah dan Annabi, shi dai in dai shi ya haife shi, wallahi wannan ya ce ta tafi gida. Dan Allah dan Annabi ka ce ta tafi gida, ni wallahi sai ta tafi gida. Ni kuma nai tsumu a gefe, ba ta ce ni ba ce. Sai ta wallahi sai na tafi gida. Kin san wani abin takaici da kaico?
In ji baba?
Me ya kamata a yi a wannan lokacin? In ma gidan zan tafi ba sai a ce in tafi ba shikenan ba. Shi kuma baban su nan da nan sai ya ɗau waya. Wallahi baba na a ina yake, ana yake na can dai gurin neman halak ɗinsa. Aka kira shi. Wai ki ji fa, wai baban su ne fa kira babana. To me amfanin shi zuwan baban nasu? Sai wai kira shi, wai to ga wanta da wanta sun yi faɗa, ta kwaɗa mai bulugari, shi kuma yanzu ya ce dole sai ta tafi gida.
To.
Shi kuma baban mu sai ya rasa amina ce to haka aka yi, aka ce in sai ce to Allah ya sawaƙe, ai shikenan. Shikenan ko sai aka ce in tafi gida.
Kaddara ko ganganci.
Sai suka fita suka bani. Sai da na gama wanki na nayi taliya ta na siyar, sannan na haɗa kayana na tafi. To kin ji korar gidana ɗaya ko? Zuwa na gida uku, kuma wallahi ni ban taɓa ɗaukan zan na ce wai yau dan yi min abu na tafi gida ba.
Kin tafi sai dai dan shi ya kore ki.
Sai dai shi dole ice min tafi. To zan tafi. Dan akwai lokacin da zan na kuka ina kuma yana ɗeban mu kana daga su yana wallahi sai na tafi, ina wallahi ba zan tafi ba.
Sai kin tafi. Keke bai sa ke ce ba kya son ki tafi?
To menene alfanun ka tafi gida? Kai namiji ba sakin ka yi ba. Kuma an je an jinye ka, ai saboda cin mutunci ne, ba wani abu ake cewa ka tafi. Ni dama cewa nake wallahi in je zan tafi gida sai dai iban takarda ta, amma ba zan tafi gida a matsayin ban san a inda nake ba. Kin ji ni abin da isa nake cewa ba zan tafi ba.
Irin kawai sai dai ki je ki zauna daram.
Eh, yau wani rashin mutunci na a ci mutuncinka. Sai in ce to wallahi ni kuma ba zan tafi ba sai na san matsayina. To da aka yi mana faɗa sai aka ce shi ya daina cewa in tafi gida, ni kuma in daina cewa sai ya bani takarda ta. To shine dai muka wannan. To kin ji yanda aka yi wannan Eh, amma ai kin ga nunawa shi yayi babu abin da aka yi.
Aka wannan faɗa na duka.
Kin ga ko ai ni ba mahaukaciya bane. Ai ina jin ko mahaukaci sai an tsokane shi yake hauka. Ba haka kawai wai na ɗauka.
To lokacin mukullin nan fa?
ke shi ba. Mukulli shi ma akwai, ina jin ni ko abin da zai iya ɗaukan min ne, kin ga sai ya ɗaukan min abu sai i kyauta da shi. Cizon da nake ce miki min a duniya.
Eh, ai da mun za mu zo kansa dole zan zo
Farko na cizon da ifara min a duniya ni lokacin ba. Dariya ta ishe ni, wai din duniya wallahi ban taba gani ba.
Na sa'a. Na sa'ar shi sa da taimaki ko sa'a ce aka ba shi.
Ko Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wai din duniya kai cizo namiji da cizo kin ga.
Kuma gobe.
Taza ta.
Ke yan na anya ko ba ni an yi cizon nan.
Wallahi an yi. Ai ni ba yi wallahi ba zan ce an yi ba. Ai ina zai ce cizo, ai ba zai faɗa ba. Sai na wannan kin ga caza ce da ni. To da irin yana tafi, kin ga na ce miki cewa in tafi gida.
An tsaya.
To na tafi gida. Ya kore ni ma dai zan ce to na tafi. Sai na manta da caza ta.
To.
Ai kin san Hausawa sun ce kyauta da abin wani mugunta. Saboda shi yana son a sani, yana son wani ta zai iya kyautatawa a waje. Amma a gida wallahi omo sai ya haɗa mu faɗa da shi. Amma a waje zai iya yin ko naira nawa ne, amma an yi magana sai ya ce wai ai ni shi mutunci ne yake bada abu. Ai ba za a ci gaba ki ɗaya rashin mutunci muke yi ba.
Haka.
Ko yaushe inda muna yin mutunci na gaida sai in ce kin ga yana yi ba halinsa ba ne ba. Sai ya ɗauki caza ta ba dan Allah bai taro mata ba.
Kaddara ko ganganci.
A wurin
Da na dawo a guri na ke ba a gurin ki ai ya taro.
A to ni sai
ba abu ne na gaskiya ba yayi. Sai ya ɗau caza ta i baya.
To.
Sai ya ɗau caza ta i baya da na dawo ban damu ba. Saboda da akwai cazarsa da muke yin caji. Ina jin kuma ko sai ya aro wata ne da irin muke caji. To rana ɗaya ina jin ko caji caza ce ta lalace a ciki ɗaya ko socket ne sai dai abu ɗaya lalace. Kin ga sai sauran ta gurin caji ɗaya kenan. A maimakon shi ya sa a can in sa a nan.
Ta.
Sai na ce to sai na tashi sai na tafi fado sai na ce sai na ɗau wannan caza tashi sai na sa. Sai ce waye aiko wallahi shi zai sa. Ni kuma na ce yauwa, na ce ni kuma wallahi ni zan sa saboda ni na san muhimmancin caji a gurina saboda in ya fita ba ni da wani abu da zai faranta min rai bayan wayan nan ko ya ɗan ɗebe min kewa.
Ba ke ba. Me kike kiran waya ke ko?
A'a, ai kin ga dai ko zaka ji gidan rediyo saboda ni ina karuwa sosai a gidan rediyo. Zaka ji dai tunda ma ni waya ta lokacin babu torchlight. Kawai dai ni ko kallon ta ne da cajin nan tana faranta min rai.
Kina jin daɗi.
Yauwa, saboda na san a duk lokacin da na tashi amfani da ita zan yi amfani da ita, amma waya ba caji ai kin ga ta zama fanko.
Haka.
Sai na ce wallahi ni zan sa a matsayin sa ma na namiji ko da ma bai kyauta da caza ta ba ya kamata ma ya ma yi min hakan.
To ke ya kamata ki haƙura ki bashi.
A'a, na ya kamata ban tunda ku shi yayi min sare sarin da na rasa caza ta. Sai na ce wallahi ni zan sa, sai ya ce ai ku kita kita sai aka kama kokawa.
Kokawa.
Kaddara ko ganganci.
Kice da wannan farauta a gida ake yin ta.
Kokawa sun ce wallahi sai na a gida yawwa a gida. Sai na ce wallahi tallahi Caɓin jam.
Yanzu ke aka kowa ake kadawa.
Sai na ce wallahi sai ya bani.
A gaya mun zaki ba can jam ba.
Sai na ce wallahi sai ya bani caza ta.
Wa ake kadawa na ce?
Kowa ana kayar da shi.
An taɓa kada ki?
A'a sosai ma mana wallahi.
Haba. Ya kai ki ƙasa.
In ya sa ni ya zauna a ruwan ciki na wai amma wai bai taɓa duka na ba.
A ruwan A ruwan cikin ki?
Kai, wallahi a ruwan ciki na akwai lokacin da ita ke ni ya zauna min saboda in dai ba zama yayi a ruwan ciki na ba wallahi ya san na gagare shi.
Eh, in a tsaye ake yi.
Yau amma in ya zauna min a ruwan ciki sai ya haɗa min hannuna sai in riƙe da hannu ɗaya sai kuma in samu ɗaya hannun nasa sai i tamari na yana bige min baki.
Kaddara ko ganganci.
Ni kuma sai in ta kai mai cizo to in ya samu na balle to fa shine yake gane kuskurensa.
To ma sauraro kafin mu je cizon nan bari mu dakata saboda yanayin lokaci a tara a shiri na gaba gare ku abokan aiki.